Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yadda za ka duba ko ka yi nasarar samun bashin NIRSAL. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to ka mana like, sannan kai share domin su amfana. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya na kawo muku bidiyo akan yadda za ku ci bashi ko kuma ku ranci tallafin bashi na NIRSAL, wanda na yi bidiyon yadda ake rantar bashin ko kuma ake karɓan bashin da kuma yadda ake dubawa. To alhamdulillah, mutane da dama sun samu wannan bashi, kuma wasu har sun fara ma amfani da shi. Saboda haka a wancan lokacin idan za ka duba, yawanci sukan turo maka da saƙo ta message idan ka yi nasarar samu. So a wannan lokacin na ga daga shekaran jiya abin da kai jiya zuwa yau suna ta idan an duba ana samu ba tare da ka ga wannan saƙon ba. Hakan ce ta sa na ce ya kamata a ce na yi bidiyo a kai domin waɗanda suka yi ta dalilin wannan channel su samu su duba ko da ba su ga wannan message ɗin ba. To kamar yadda kuka sani, tallafin NIRSAL dai bashi ne, kamar yadda a baya na riga da na yi bayani, kuma duk wanda yake bibiyar a wannan channel to ya riga da ya san wannan. Kuma sannan mutane da dama sun samu wannan tallafi na bashin, sannan kuma sun yi godiya sosai da sosai. Sannan wanda ba samu ba suna ta bibiya ta akan cewa ya ake ciki, ina aka kwana. To hakan ce ta sa yanzu na shirya wannan bidiyo domin na nuna muku yadda za ku duba kai tsaye ko da ba su yi muku message ba, idan ka duba za ka gani. A wannan bidiyon da zan nuna muku, ita BVN ɗin da na duba ba a ma iyo message ba, kai tsaye da na je na duba kuma sai na ga sun bashi damar za su bashi wannan tallafi na bashin. Saboda haka kuma yanzu sai ku nemo BVN ɗinku wanda kuka yi rijistan da shi, sai ku shiga wannan link ɗin da zan baku. Da farko zan ajiye muku link ɗin a description da comment na farko, sai ku duba sai ku shiga. Idan kuma kun riga da kun san inda ake shigan direct, to sai ku shiga. Wannan shine link ɗin COVID-19, gashi nan kamar haka shine link ɗin. To zan ajiye muku shi a description. To kun san a wancan lokacin akwai wanda suka cike SME, akwai kuma wanda suka cike household. To gaskiya ni wanda na yi bayani akan household saboda shine wanda kusan kowa ya kuma shine wanda aka fi badawa. Saboda haka idan wannan kai, to sai ka duba wannan, idan wannan kai, sai ka duba wannan. Amma ni wanda an fi yin bayani akan sa wannan household ɗin, saboda haka sai ka danna shi. Bayan ka danna, to zai kawo maka wuri kamar haka. So sai ka sa BVN ɗinka. Yanzu misali idan na sa BVN ɗina, in ba su baka ba, za ka ga misali in ka sa haka kamar haka, misali in ka sa BVN kamar haka, to idan sai ka danna nan wurin kamar haka kenan. Bayan ka danna wuri kamar haka, so za ka ga sun ce ma This BVN does not exist." Idan suka nuna ma haka, to ba za su baka ba kenan, ba su baka ba kenan, abinka yana bai zama ready ba har yanzu. Yawwa, so idan sun ma haka, to basu abinka bai ma zama ready ba, application ɗin da ka shigar bai zama ba. So bari mu gwada wannan BVN ɗin. So idan kuma ka sa irin wannan BVN, sai ka ga sako kamar haka, an ce ma "Sorry, your loan has not been approved, please check back later." So idan kai wannan, to kana cikin waɗanda za a ba. Saboda haka sai ka jira. Da haka idan ka ga wannan, ka zama ka zauna cikin shiri, kowane lokaci zaka iya ji sun tura maka sako, ko kuma daga baya idan ka zo ka duba zaka iya ganin sun baka wannan tallafin. So na yi amfani da BVN guda biyu domin na nuna muku guda biyu, ga ta uku nan zan yi amfani da ita domin na nuna muku yadda abin yake. Wasu za su ce "does not exist", wasu kuma za su ce "check back later", kamar yadda kuka gani wannan. So idan sun riga da sun baka, ba haka zaka gani ba. Saboda haka bari in sa in nuna. So idan ka sa wanda za su baka, so kamar haka za ku gani. Kun ga wannan "Welcome Sadiq Ibrahim Muhammad". So sun riga da za su bashi wannan BVN ɗinsa da nasa, za su bashi wannan bashin kenan. Saboda haka za ku ga ya buɗe muku kamar haka. Sannan idan kun yo nan ƙasa, gashi nan approve loan, bashin da suka nuna za su bashi, tallafin bashin da suka nuna su bashi, za su bashi 450,000 ne. Gashi nan abin da za su bashi kenan. Nan ga sunansa nan, idan kun lura nan gashi, ga kuma watan da zai biya, wata 12 kenan a shekara kenan zai fara biyan su. So idan ya tabbata za su baka, kaga kamar haka, to sai ka danna nan process. So shi wannan ba yanzu za a yi accept ɗin ba kenan. Bayan ka danna nan gurin, to za su kawo ka wani shafi daban. Shi wancan shafin a nan za ka ga inda za ka cike dukkanin wani za ka yarda, za ku yarjejeniya kan cewa ka amince za ka biya su, sauran bayanai dai da suka tsara, wanda sai ka yi tick. Daga nan sai ka yi continue. Bayan ka yi nan, sai su nuna maka inda za ka sa account number da kuma sunan bankin ka. To da kai wannan, insha Allah a cikin sati za ka ji sun turo maka wannan tallafin da suka nuna. Saboda haka wannan hanyar ita ce hanyar da za ka gane sun baka wannan bashin, ka samu nasarar samun wannan bashi na COVID-19 na NIRSAL kenan. So da fatan kun ji daɗin wannan bayani. Saboda haka sai ku yi gaggawa dubawa kuma ku tura wasu domin su ma su duba. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin sa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing. Nagode.